Ina godiya matuƙa, wato jajircewa da gwamnan Kano ya yi, Ganduje, da ya tsai da bara a jihar Kano. Wannan namijin abin nan ya ɗauka domin kawo control na abubuwa na tozarta al'ummanmu da tozarta kanmu da ke tafiya a arewacin Najeriya. Ina gode wa gwamnan Nasarawa State da na ga shi ma ya bi sahu. A jiya na ji labarin, ina jin Kebbi State su ma za su bi sahu, za a yi doka a majalisa ta state. Ya kamata dukkanmu mu tashi mu kare martabanmu da darajanmu a arewa. Ya kamata mu shiga taitayinmu a halin da muke cika yanzu. Al'umma suna cikin problem, muna cikin problem a ƙasar nan. Kuma ina godiya wa Sarkin Kano da bai gaji ba da zaginsa da ake yi da maganganun da ake gaya masa, ya tsaya kai da ƙafa yana maganganun da ya dace don gyara al'umma. Babu wani wanda yake cikin hankalinsa, wanda yake cikin nutsuwa, wanda yake kishin ƙasarsa, wanda yake kishin state ɗinsa, wanda yake kishin ƙauyensa, wanda yake kishin al'umma da zai so ya ga yadda yaranmu suke ciki a arewa da barace-barace da fitintinu da sace su da ake yi da halin da suka shiga ciki, da zai ce yana jin daɗin abin da ke faruwa. Sai dai in baya ƙaunan ƙasar nan, baya ƙaunan arewaci, baya ƙaunan al'ummarsa. So ina gode wa Ganduje, gwamnan Kano, wannan decision da ya ɗauka da wasu gwamnoni da yanzu suka biyo suna ɗaukan wannan decision ne. Bi iznillah, in mun ci gaba da haka da haɗin kai, Allah zai ba mu nasara kuma Allah zai kawo ƙarshen wannan fitina da ake ciki, domin zubar da al'umma shi ya jawo wannan fitina. Gwamnoni su tsaya su ma jihohinsu aiki. Gwamnoni su taimaka wa mutanen jihohinsu. Gwamnoni ba su da wani dalilin da za su je suna kashe biliyon suna sayan motoci. Al'umman jihar ba su da abin da za su ci. Ba a iya biya wa yara kuɗin makaranta. Malaria na 2,000 yana kashe mutane a jiha. Sannan a je a kashe wai billions ana saya wa mutane motoci. Wannan Allah ba zai bar wannan zaluncin ba. Allah ba zai bar wanda suke wannan zaluncin ba. Allah ba zai bari su zauna lafiya ba. Saboda wannan masifan ya addabe mu a arewa. Shugabanninmu dole su nutsu su ji maganan mutane, su ji shawaran mutane. In ba haka ba, duk fitinan da ya faru a ƙasar nan, bi iznillah su ma sai ya shafe su, sai an kama su.